I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 18 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Ka riga ka san an kammala hutun wasannin ƙasashe ƙwarai da gaske. Ƙarshen mako ya zo kuma akwai jerin wasanni, musamman ranar Asabar ɗin nan akwai jerin gwanon wasanni ƙwarai da gaske wanda za a fafata su a gasanni daban-daban. Gasar ajin Premier tun da misalin ƙarfe 12:30 za mu ga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Nottingham Forest a filin wasa na City Ground. Daga nan za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Everton ƙarfe 3 filin wasa na Etihad, sai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Fulham a filin wasa na Craven Cottage ƙarfe 5:30, sai kuma karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko karawar Barcelona kafin ƙwarai ko da gaske, sai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da abokiyar karawanta ƙwarai da gaske wato Girona da misalin ƙarfe 4:15. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni da lissafo ɗaiɗai har guda huɗu insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo. Tunda kamar da ka sani, Chelsea akwai jan aiki a gaban ta fafutukar da take a halin yanzu na ganin ta farfaɗo a cikin teburin gasar ajin Premier bayan gwagwarmayar da team, duk da cewar kafin hutun wasannin ƙasashe ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwarai da gaske da ci 2-1 a wasan da suka fafata. Har yau ban manta ba, har yau Abba bai kira ni ba saboda Chelsea sun nika su. Yawa, Chelsea sun nika kuma maganar gaskiya kenan, sun muku niƙan laushi ƙwarai ko da gaske. Manchester City kamar da ka sani ita ma ta farfaɗowa a kwanakin baya bayan nan ƙwarai da gaske. Tunda kafin hutun wasannin ƙasashe da ta gabata ƙungiyar ta Manchester City ta murza wasanni ɗaiɗai har guda bakwai ba tare da an doke ta ba a gasanni daban-daban. Pep dai kamar ya gano sirrin a daidai wannan gabar. Za mu dubi karawansu da Everton insha Allah. Arsenal kuma za ta tunkari ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da a kwanakin baya bayan nan sun ba su ƙalubale a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ko shakka babu. Haka nan za mu ɗauki wasannin ɗaya bayan ɗaya. Kafin mu je ƙasar Spaniya mu ji inda rikici kunno kai tsakanin 'yan wasa, alƙalan wasa da wato ƙungiyoyi a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kafin mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona da Barcelona a wannan gasa ko shakka babu. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwarai da gaske, musamman kan raunukan 'yan wasa. Duk da ana dakon ganawar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Real Madrid a ranar Lahadi wato Asabar ɗin nan domin ganin cewar an samu ƙarin bayani kan raunin ɗan wasa Kylian Mbappe, amma duk da haka muna ɗauke da bayani ƙwarai da gaske la'akari da hotuna da muka gani da fayafayen bidiyo daban-daban daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske kafin mu karkare ta gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shirye-shiryen Manchester United da Liverpool na tunkarar junansu a ranar Lahadi mai zuwa. Akwai bayani, Arne Slot ya gana da manema labarai ya ba da bayanai dangane da wannan kara. Kazalika shi ma mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya gana da manema labarai shi ma ya ba da bayanai dangane da shirinsu na tunkarar wannan wasa ƙwarai da gaske. Haka nan za mu yi ɗauki ɗaɗɗe waɗannan jerin bayanai ga baki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu domin ganin cewar mun sanar da kai abin da ake ciki a duniyar ƙwallon ƙafa da kuma abin da ake dakon zai faru musamman ranar Asabar ɗin nan wasanni gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na ga maka na ga an shammaci PSG. Eh, amma damuwar mu ba su ba ne, tunda mun sani duk a ƙarshe ma za su zo su lashe gasar cin kofin Liga ɗin ta ƙasar Faransa a daidai wannan gabar. To shine ne. Mun sani za su lashe wannan gasa. Ba wani zance ne na buga hankali ba ko na minti guda. Rabon su da su lashe da aka karkare kakan wasa PSG ba su lashe gasar cin kofin Liga ba an daɗe ba. Gaskiya an daɗe. Ina ga tun wani shekara ta 2021 ne zuwa da biyu. Tun wannan kakan wasan har yanzu duk kaka kawai kwantar da ita suke. Kuma kafin ma su fuskanci wannan ƙalubalen an kusa shekara 10 suna ci naka. Allah wadaran naka lalace. A haka wasu ke son ɓata lokaci akan PSG. Ko zo gasar zakaru in kun warware mutane ma ganin ma maganin ku, amma banda gasar cin kofin ligan kan gaskiya. Mu mai da hankalin mu akan inda hankalin mai kamata karkata to Allah da Annabi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da misalin ƙarfe 12:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a filin wasa na City Ground a birnin Nottingham kamar yadda bayanai suka tabbatar.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci ta sani lokaci ne da ya kamata ta ba da ba'asi mai kyau dangane da shirye-shirye da suke ci gaba da tunkarar wasanni, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar cin kofin zakaru ma gabaki ɗaya ta nahiyar Turai ɗin a daidai wannan lokaci. Chelsea dai a daidai wannan gaba nasarori uku kacal suke da shi a cikin wasannin su guda bakwai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai a teburin wannan gasa suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kuma dai a wasannin su guda wato huɗu da suka gabata da alama sun dan farfaɗo gaskiya a gasanni daban-daban da suka fafata. Sun samu nasarori a wasanni uku daga cikin waɗannan hudun. Idan baka manta ba, sun doke Benfica, sun doke Liverpool tare da Lincoln, wanda su ne jerin ƙungiyoyi da suka tunkara daban-daban kafin hutun wasannin ƙasashe ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma kuma inda tashin hankalin Chelsea yake a halin yanzu shine, ka gane, wajen gida shine inda ƙalubalen sai ke. Da na bincika na ga wai a wajen gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea nasara uku kacal take da shi a cikin wasanni 14 a gasar ajin Premier. Abin ya bani mamaki gaskiya. Abin ya yi matuƙar bani mamaki 100% a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wai a shekara ta 2025 ba, alajin Allah, maki 12 kacal Chelsea ta iya ɗiba a cikin jerin wasanni da ta murza a wajen gida, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nake to ku tabbas wannan dogon lissafi ne ga mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka san mun zauna mun yi bayani da ƙarshen kakan da ta gabata zuwa wannan lokacin, musamman la'akari da irin ƙalubalen da Chelsea take fuskanta a wajen gida. Yanzu an da gasar ajin Premier. Kaga lissafin ya fara dawowa, tunda mun ga yacce suka je karawar wasanninsu a wajen gida a wannan kakar da suka yi gwagwarmaya 100%. Zan iya tuna maka karawansu da Manchester United da aka doke su 2-1. Zan iya tuna maka karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, wanda a mintin ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta warware wannan ƙwallo aka tashi 2-2 a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. To irin gwagwarmaya da ƙalubalen da Chelsea take fuskanta kenan a duk lokacin da ta tsinci kanta tana taka wasa a wajen gida, kamar yadda waɗannan alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Dole ne wannan ƙalubale ne gagarumi ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Amma kuma idan ana maganar ƙalubale gaskiya, babu ƙungiyar da yanzu za a kalle ta a ce tana cikin ƙalubale kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Don kuskure suka sallama Nuno Espirito Santo ba za su fito su gaya maka ba, amma kuskure ne ina gaya maka. Billahi lazi, dan tun da Ange Postecoglou ya kama wannan aikin, har yanzu babu wata zance na nasara da ake ko a wasa guda ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ɗin a daidai wannan lokaci. Babana Forest suna shan wuya. Don wasanninsu da suka gabata ma, kamar yadda bayanai suka tabbatar, guda uku duk rashin nasara suka yi. Kafin hutun wasannin ƙasashen, Nico Woltemade, dan wasan gaba na Newcastle United, shine tabbatar da cewa an binne Nottingham Forest din a filin wasa na St James, wasa da suka murza ƙwarai da gaske. Shine bayanin rabansu da su yi nasara Nottingham Forest tun wasan su na farko da suka murza a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Da ce to lissafin dogo ne gaskiya. A lissafin dogo ne, gashi wasannin su guda biyu da suka gabata a jere ƙungiyar ta wato Nottingham ko ƙwallo ba su samu nasarar zira ba. Ana zaune zaman lafiya ko kace wa Nuno ya ɗauki jakar sai to gashi yasa wani lokaci fa ka riƙe abin da kake da shi mutumina, musamman idan abin da yana baka sakamako, amma sun ce ina kawai ya tafi. Nuno Espirito Santo gashi ya tafi, shi kuma Ange Postecoglou ya zo, babu wani sauyi ko na minti guda, sai dai ma abubuwa da suka munana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest din a halin yanzu la'akari da waɗannan bayanan. Matsalar shine gwagwarmaya suke wajen tara ƙwallaye a iska duka da ake sakowa, bugun kusurwa, bugun tazara, wani ƙwallo da zai shigo cikin akwatin yare na 18 a iska, saro ƙwallaye da ake duka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest gwagwarmaya suke wajen ganin sun cire waɗannan ƙwallaye a cikin akwatin yare na 18 ɗinsu. Maganar gaskiya shine bayanai sun tabbatar da cewa wannan kakan wasan kashi 50 na ƙwallaye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta zira su ne daga bugun kusurwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a wajen gida. Kashi 50 na ƙwallayensu a wajen gida duk daga bugun kusurwa suka same su, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Nace to zani ne ta tadda muje ake cewa ko zani ne tadda muje, abin da ya faru ke zai faru kenan a wannan kara ƙwarai da gaske idan ni ba wai Nottingham Forest sun inganta waɗannan ɓangarori ne na wato saro ƙwallo da ake cikin akwatin gyara da 18 nasu ana binne su bal'akari da waɗannan bayanan da muka karɓa daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest ɗin a halin yanzu gaskiya. Dole sai sun inganta wannan ɓangaren in har suna buƙatar samun nasara a wannan kara. Kuma kaga su yanzu abubuwa sun lalace, wanda an kai matakin da masu duk wasa ana zira musu aƙalla ƙwallo 2.1 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shine matsalar da aka samu a cikin sassanin ƙungiyar. Kuma za su ce za su yi ƙoƙarin tare gida ne duk da gaban magoya su ne. Amma na ga maka alhajin Allah yadda suke amfani da Alejandro Garnacho da Estevao Willian gefe da gefe, in har suka tunkari 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ɗin suka yanke hukuncin ba su wahala, tabbas Forest za ta fuskanci ƙalubale a wannan kara. Mai horaswa Postecoglou kawai nake tausayawa, dan gaskiya in har ya kuskure rashin nasara a wannan karan, makomarsa dai ta mafi matakin tana ƙasa tana dabo gaskiya. An kai matakin da sai dai a sa ranar sallamansa kawai a cikin, dan na ga maka Marinakis ba ruwansa, babu abin da wallahi Marinakis ba wani ba manyu ba ne, korarsa za su yi na ga maka cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ɓata lokaci ba. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya gana da manema labarai. Ya ba da ba'asi kan maganar raunukar 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Maresca ya bayyana cewa ɗan wasa Cole Palmer yana buƙatar ƙarin makonni 6 yana jinya kafin ya murmure ya da matakin da zai taka musu wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan mai horaswa. Mai horaswan ya tabbatar da cewa Benoit Badiashile ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Chelsea ba zai da ba sai watan Disamba. Mai horaswan ya tabbatar da cewa Moises Caicedo da shi da ɗan wasa wato Joao Pedro tare da Enzo Fernandez gabaki ɗaya 'yan wasa ne wanda sun yi atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa, sun rasa atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman la'akari da abin da ya faru wato a sansanin ƙungiyar ƙasashen su sun buga wasanni na mintunan ƙarshe kafin suka dangana sansanin ƙungiyar Chelsea, wanda suna buƙatar aƙalla hutun kwana guda kamar da bayanai suka tabbatar. Amma duk da haka mai horaswan yana tunanin za su tunkari wannan kara ƙwarai da gaske a sanyin safiyar wance a tsakar ranar Asabar ɗin nan kamar da bayanai suka tabbatar. Maresca ya tabbatar da cewar Tosin Adarabioyo da shi da ɗan wasa Wesley Fofana sun murmure kuma sun dawo, kuma za su ci da tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Eh, shine bayanin. Eh, ashe wai Pedro da ya magana ba Joao Pedro ba ne, Pedro ne to ne. Ƙwarai ku da gaske abin da nake gani kenan a halin yanzu. Ba Joao Pedro ba ne, Pedro Neto ne shine bai karkarin murmurewar tunkarar wannan wasa ba, amma duk da haka mai horaswan yana da ƙwarin gwiwar da zai tunkari wannan wasa, wato ɗan wasa Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kaji Cole Palmer fa yanzu an tafi kuma sai bayan makonni 6. Kaga makonni 6 ana maganar farkon watan Disamba kenan. Tunda ƙarin shida yake buƙata. Yanzu muna watan Oktoba, saura sati 2 tunda mun ci sati 2. Eh, watan Nuwamba kuma in mun shafe ta mako 4, kaga mako 6 ta fito. Kawai sai watan Disamba shikenan. Kaga hatsarin buga wasanni da yawa kenan. Taka wasanni da dama. Gasar cin kofin Club World Cup da ya zo karu, yanzu gashi jikin Cole Palmer yana magana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ko shakka babu a cikin wasanni da jerin ƙungiyar za su ci gaba da taka gasar ajin Premier, a wato gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya, da ma gasar cin kofin Carabao da Chelsea har yanzu tana ciki a daidai wannan lokaci. Babana, dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wasan dan ƙarfe 3. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton za ta kai ziyara filin wasa na Etihad karawan da za su yi gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 3. Dama ce ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta ɗare teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su murza leda a ƙarshen wannan makon kamar da bayanai suka tabbatar. City ta farfaɗo gaskiya tun rashin nasara da suka yi wasanni guda biyu a jere karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da Brighton. Wannan rashin nasara da suka yi ya tabbatar da cewa tun daga wannan lokacin sun farfaɗo, sun koma matakin taka gani. Wasanni 7 kenan yanzu haka ba a doke ƙungiyar ta Manchester City ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ga Erling Braut Haaland, babu dare babu rana, ba safiya ba, ba kuma tsakar rana ba, ba dare ba, ba yammaci ba, duk lokacin da aka saka wasan City ba ruwansa, idansa idan zare, in dai ya haɗu kawai sai ya taɓa zare a cikin wasanni da City suke fafata a kowane gasa ne, ba ruwansa. Gasar cin kofin FA ne, a gasar Carabao ce, gasar cin kofin zakaru ne ko gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Erling Braut Haaland zare kawai ya sani, shine zancen da nake ga maka halin yanzu. Ƙwallayensa 9 cikin wasanni 7 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ga ƙwallo 21 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙasarsa ta Norway kamar yadda bayanai suka tabbatar a wasanni 12 kacal. Wasa 12 kacal ana zance na ƙwallaye 21 a wasanni da Erling Braut Haaland ya fafata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ya sauya lissafin sa gabaki ɗaya. Ya riga ya sha gaban kwafa fitukar neman lashe takalmin zinare. Erling Braut Haaland shine ɗan wasan da ke kan gaba, Salah gwagwarmaya yake, Alexander Isak gwagwarmaya yake, duk babu wani ɗan ƙwallo da zaka iya gani ma ka ce yana taka tare da shi fafutukar neman lashe wannan takalmi na zinare. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City ma, wannan kakar ƙwallaye 15 kacal City ta zira a gasar ajin Premier. Haaland ya ci 9 shi kaɗai, shida ne kawai ba shi ci ba. To.
To ƙalubalen City shine idan aka kulle Erling Braut Haaland, wane ne zai cece su a cikin wasanni da za su ci gaba da taka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Ƙalubale ne gagarumi. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City a nasa ɓangaren ya tabbatar da cewa shi ya imanin ƙungiyarsa tana samun ci gaba a daidai wannan lokaci wasa bayan wasa, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa tabbas suna ganin abubuwa masu kyau kuma ƙungiyarsa tana tafiya akan matakin da ya dace, kamar yadda mai horaswan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ko fa kamar alƙalmar ƙididdiga ma abin da suke faɗa kenan fa. Billahi lazi. Dan a shekara ta 2025 nan su da Liverpool sun fi kowa samun nasarori a wasanni a gasar ajin Premier. Sun samu nasarori a wasanni 16 gabaki ɗayansu. Ƙwarai ku da gaske, shi da kansa Pep ɗin ya ƙara nanata cewa a duk wasa da City take buga ƙwarai da gaske yana ganin inganci kuma yana ganin ci gaba, amma shi da kansa ya bayyana cewa suna buƙatar ci gaba da inganta kansu akan irin wannan matakan domin ganin cewa sun taka rawar gani a matakin da shi kansa mai horaswa yake buƙata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gashi kuma dai gaskiya ana iya cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City filin wasan ta na wato ita ɗin nan kamar makabarta ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Don duk lokacin da Everton ta kai ziyara wannan filin wasan a wasanni 16 da suka gabata duka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba ta yi rashin nasara a wasa ko guda ɗaya ba. Rabon da su doke su fa ana maganar tun kakar shekara ta 2017 watan Janairu, ana maganar shekara 8 kenan a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kaga ko suna cikin tashin hankali kenan gaskiya. Ba zan manta wannan wasan ba daga baka. Lukaku ne kawai da shi da mutanensa suka je suka binne Pep Guardiola a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Wannan kakan gida da waje Everton suka yi wa City. Suka bi sa ita suka jika musu aiki. Suka ja su filin wasa na tsohon filin wasan sannan Goodison Park. Suka musu 4-0. Nan ma Lukaku ne yayi aikin, ina ga maka. Wallahi tallahi banyu suka je kawai suka so shi. A suna gani kamar sun yi dabara ne, ban san ashe sun faɗa ruwa ba ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a daidai wannan lokaci ita ce ƙungiyar da idan baka manta ba ta ka ƙarshen wasanni 19 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta shafe tana samun wasanni da take fafata ba tare da an doke ta ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu haka Everton wasannin su guda 10 da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, haɗa da kakan wasan da ta gabata, sun samu nasarori a shida daga cikin waɗannan wasannin. Kuma a wasannin su bayanai sun tabbatar da cewa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ƙalubale ne gagarumi a gaban su, kamar da kaji ana maganar shekara 8 rabansa da su kai ziyara filin wasa na Etihad su samu nasara. Kuma gashi yanzu babu gwanin nasu, babu gwarzon nasu wanda tabbas ne kasance yake jan ragamar ƙungiyar ta Manchester City ko ce ta Everton a wannan kakar, Jack Grealish. Grealish dama shine mutumin da ya kasance zama ruhin ƙungiyar ta Everton gaskiya. Shigansa ƙungiyar ya tallafa ƙungiyar sosai wajen ganin cewa sun inganta ababe gabas da yamma, kudu da arewa. Yanzu babu shi a wannan kara, musamman la'akari da bayanai da suka tabbatar da cewa duk ɗan ƙwallo da aka bayar da shi aro in a gasar ajin Premier ne ba zai iya tunkarar uwar ƙungiyarsa ya buga wasa da ita ba. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan City ya tabbatar da cewa babu Rodri a cikin wannan kara ƙwarai da gaske saboda jinyar rauni da yake ci gaba da a halin yanzu. Pep ya tabbatar da cewa ɗan wasan Ait Nuri da shi da Umar Marmoush suna dab da dawowa fagen daga su ci gaba da murza leda wannan ƙungiya, inda aka bayyana cewa Abdulkadir Khusanov shi ko bai shirya ba domin dawowa fagen daga ci gaba da tunkarar wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Kwarai ko haka bayanan suka tabbatar, inda ka ji bayanan da haka suka zo. City dai a halin yanzu ana iya cewa dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Sun ɗan farfaɗo, sun samu sun ɗan murmure, to lokaci ne da ya kamata su ɗora daga inda suka tsaya, musamman idan suna da fatan ƙarƙarewa a mataki mai kyau a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, har ma su yi fafutukar neman lashe wannan gasa ƙwarai da gaske a wani mataki, musamman la'akari da waɗannan bayanai da muka karɓa daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City, wato mai horaswa Pep Guardiola. Za mu jira mu ga waɗannan bayanai ne za su kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu a kwanaki masu zuwa. Mu nausa karawar Arsenal da Fulham filin wasa na Craven Cottage. Ƙarfe 5:30 shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta kai ziyara filin wasa na Craven Cottage a wato daidai wannan lokaci. Ka san Fulham ta kasance ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke ba da gagarumar matsala ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman kakan wasanni biyu da suka wuce. Dan abin ya bani mamaki da na kakan wasan can baya Arsenal bata samu nasara ko sau guda akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ba. Kakan wasan da ta gabata Arsenal nasara ɗaya kaɗai ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Wasa na biyu ko Fulham ta doke Arsenal ne ko kunnen doki suka yi naka gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. To fa tabbas wannan karawa Ya shiga cikin sahun jerin wasanni da mai horaswa Mikel Arteta ya yi bayani ƙwarai da gaske akan irinsu 'yan makonnin da suka gabata, bayan tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United da suka samu nasara a kansu, wanda duk mun yarda cewa West Ham ƙungiya ne wanda take tattaki har zuwa filin wasa na Emirates take doke Arsenal ma ba tare da gumin goshi ba. Kwarai kuwa da suka samu nasara akan West Ham United, kafin nan sun doke Newcastle har gida filin wasa na St. James, wanda wasanni ne da suke cike da ƙalubale ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To wannan kara da Fulham gaskiya ina ga shiga cikin wannan sahun shi ba. Ya shiga cikin wannan sahu. Dole ne Arsenal ta jajirce wajen ganin cewa ta ba da martani mai kyau a cikin wannan wasa, musamman wajen doke ƙungiyar ta Fulham cikin kwanciyar hankali gaskiya. Doke Fulham ya kamata su yi cikin kar su manta wani gidansu ne wani ƙoƙari suke a wannan kakar ne Fulham ɗin. Hawa da Allah. Kai, ni na ga maka irin abin da nake tsammani daga Arsenal a wannan kakan wasan zaka sha mamaki. Billahi lazi yasa gwanda yi shiru da baki na kawai. Duk abin da ya faru shikenan mu je haka, amma ni a nawa kan ni karan kaina ina da abubuwan da na saka musu a cikin lissafi wanda idan ba su lashe ba ni abin kunya suka yi a wannan kakan wasan, ina ga maka. Ba maganin wasa ba, wallahi da gaske. Ni na sarkin yaƙin Arsenal ne ma Yusuf kan kwana biyu bace ko dan an tafi wasannin ƙasashen nan ne. To gashi an dawo. Wannan karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham wasa ne wanda tabbas ya kamata a ce Arsenal ta mamaye wannan karawa kuma ta tabbatar da cewa ta rage yawan tashin tashina da za a cikin wannan wasa wajen riƙe wannan wasa gabaki ɗaya, kuma ya zama cewa tana zura ƙwallon ta riƙe wannan wasa kuma ta nuna gogewa tare da girma kamar ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, la'akari da irin ababen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ta a kasuwar musanyar 'yan wasa gaskiya. Dama ce ga Victor Gyökeres shi ma ya zura ƙwallo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kara. Ana zancen wasanni 6 Victor Gyökeres bai zura ƙwallo ba ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu haka. To wannan kara shine abin da ya dace, ko in ce lokaci ne da ya dace dan wasa Victor Gyökeres ya taɓa zarewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ko shakka babu. Ka san akwai kalaman Mikel Arteta wanda ya ƙara nanatawa. Ni kaɗai ranar Alhamis bayan wannan live da na kammala na koma ɗaki kafin yi bacci. A san mu za mu ce muka ma za mu yi bacci ma lokaci sai mu fa awa muna zaune ana ta karance karance ba a yi bacci ba. Kafin yi bacci akwai wasu ababe da na bibiya dangane da lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ka san mun ɗan tafka muhawarar ƙwarai da gaske, dan akwai bayanai da tabbas ɗaya daga cikin gogin mu ba mu dangane da wato ɗan wasa bayanin da suke masa, musamman idan aka zo ga matakin lamba 9 idan baka taka rawar gani akwai ababe da zaka yi da dama domin ganin cewa ka tallafa ƙungiyarka. To shine wannan abin na fara karanta dangane da lamarin ƙwarai da gaske na Victor Gyökeres. An ka lura karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, ƙwallon da Arsenal ta zira ta hannun Declan Rice, Gyökeres mutum bai ɗauka ya tafi da su cikin akwatin gyalin 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United. Ƙwallo ta fito, Ebere Eze ɗirke ta ta dawo, Declan Rice zira raga. Kaga ɗaya to irin aikin da yake musu kenan yanzu. Karawansu da Newcastle United akwai wajajen da na gani musamman lokacin da ya ɗauki Malik Thiaw ɗan wasan baya na ƙungiyar Newcastle suka yi wani wuri wanda Arsenal ta ɗauki ƙwallo ana wannan zare zuga a guje counter attack ɗin a turance suka tafi har aka je aka bugi jirgi, musamman saboda ya ɗauke ɗan wasan da ya kamata ya cike gurbin da shi Leandro Trossard ya samu ya yi amfani da shi. To shine abin da yake taimaka musu. Kuma dama a duniyar ƙwallo, la'akari da bayanan da muka karɓa daga fitattun 'yan wasa, abin da ake buƙata kai idan baka taka rawa musamman a fagen zira ƙwallo in kai ɗan wasan gaba ne shine ka mai da hankali wajen ganin cewa ka tallafa ƙungiyarka. Yawwa. Kuma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta abin da ya faɗa kenan, yake shi ya gamsu kuma yana jin daɗin abin da Gyökeres suke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma ya gaya masa ya ce idan har zaka zo ƙungiya irin Arsenal ka zo ya zama da cewa ka fafata wasanni 5, 6, 7, 8 baka zira ƙwallo ba, kuma ba za ka iya ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace bayan wannan gwagwarmayar ba, ya ce to gaskiya nan ba wajen zaman ka ba ne. Abin da ya gaya masa kenan. Kaga ko dole ne ƙarfin tunanin sa ya kasance a matakin farko kuma ya ci gaba da ƙoƙari na ganin cewa idan ya samu dama ba zai sauke kansa ba, zai ci gaba da taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yana zira ƙwallaye ko shakka babu. Shine kawai abin da mai horo sa Mikel Arteta yake nufi a halin yanzu. Kwarai ku da gaske. Sosai ma ko dai za a ji shi saka Mikel Merino ne. A san Merino masanin raga ne, wallahi maganin gaskiya. Merino masanin raga ne. Kaga ya je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya ma ya zira ƙwallaye. Ina ji mamaki da na ga Merino a wannan shekarar wasanni 35 da ya murza wa Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya yana da ƙwallaye 16 a wasanni 35 nan. Abin ya bani mamaki gaskiya. Kuma ya ci ƙwallo 7 da ka, ƙwallo menene sunan su 4 da kafar ta dama, ƙwallo 5 da kafar ta hagu. Mai horas da 'yan wasan ƙasar Spaniya ya ce wai cikakken ɗan wasa ne shi nake ba manaja. Gaskiya yanzu mun daina ƙorafi kan Mikel Merino a maganar gaskiya.
Cikakken ɗan wasa ne shi, babu wata ƙile-ƙile kamar Ebere Eze ko Martin Odegaard, amma ya san lokuta masu muhimmanci da zai saka kansa a matakan da suka dace domin ya zira ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya tallafa musu ko shakka babu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya bayyana cewa Noni Madueke na ƙungiyar ta Arsenal saura ƙirs ya dawo fagen daga a ci gaba da fafata wasanni tare da shi. Kazalika ya tabbatar da cewa ɗan wasa Martin Zubimendi ya rasa atisaye, amma gajiya ne tare da tarin nauyin wasanni da ya fafata shine abin da ya tilasta masa rasa atisayen da ƙungiyar ta Arsenal ne. Amma ya tabbatar da cewa lafiyar sa ƙalau, zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a filin wasa na Craven Cottage kamar da mai horaswan ya bayyana. Arteta ya bayyana cewa tabbas tsakanin Martin Odegaard da dawowa makonni ne, duba da cewa wannan kakan ta kasance kakan wasa ne mai cike da rashin sa'a ga wannan ɗan wasa wato Martin Odegaard, wanda ke ci gaba da fama da raunuka daban-daban kamar yadda mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ya bayyana. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ƙarfe 5:30 yayi. Wato yanzu mu nausa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Birnin Barcelona sansanin ƙungiyar karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona da misalin ƙarfe 4:15 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Ka san yanzu bayan sahalewa da aka yi domin kara wasanni a gasar cin kofin La Liga a ƙasar Amurka, musamman karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Ɗan wasan ƙungiyoyi daban-daban sun shiga wato nuna rashin goyon baya su dangane da wannan lamari. Musamman yanzu da aka dawo daga hutun wasannin ƙasashen nan. Yawwa, ƙungiyar 'yan wasa a ƙasar Sifaniya sun rubuta takarda sun tabbatar da cewa duk daƙiƙa 20 na farkon kowane wasa zuwa 30 ba za a taka wasa ba saboda nuna rashin goyon baya kai tsaye ga wannan wato wasa da aka ɗauka na Barcelona karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal da aka kai shi ƙasar Amurka. Ba sa goyon bayan haka. Nuna saƙo ne na rashin goyon baya 100% ga wannan lamari. Yanzu kuma da suka tashi sai suka ɗauke kamar wurinsu daga filin wasa, abin da suke kenan gasar La Liga ba za su haskaka maka daƙiƙa 15 zuwa 20 da 30 na farkon ba. Musamman an fara daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Oviedo da Espanyol. An tura alƙalin wasa ya busa wusar a fara kara, suka makale. Ba wanda ya motsi. Haka nan sai da aka yi wannan daƙiƙa 20 ɗin kafin aka wato ci gaba da fafata wasa a wannan filin wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. To su kuma gasar La Liga daga zaran an makale sai su ɗauke kamar wurinsu a filin wasa, saboda su gani suke babu wanda isa ya dakatar da su daga tunkarar waɗannan wasanni, ko in ce daga tunkarar wannan wasa a ƙasar Amurka, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kasan Frenkie de Jong ya bayyana ɓacin ransa dangane da lamarin. Ya nuna rashin goyon bayansa dama 100%. Yanzu ga shi karan kansa mai horaswa Hansi Flick ya ce tabbas shi ma baya son wannan al'amari. Yace 'yan wasan ƙungiyar ba sa so, don haka idan ba sa so, 'yan wasan ƙungiyar ba sa so, don haka shi ma baya so. Saboda tabbas ra'ayin 'yan wasa shine ra'ayinsa. Yace amma babu yadda aka yi, idan har mahukunta a gasar cin kofin La Liga sun ce haka za a yi, su ba su isa su ce ba haka ba, dole abin da za su yi kawai shine su dangana domin tunkarar wannan wasa bayan samun dogon hutu kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu dai ba wannan ba, karawa da Villarreal ma sai watan Disamba. Yanzu damuwar Hansi Flick guda ita ce ya san yadda za a sama ƙungiyar sa mafita domin ta koma matakin samun nasarori a wasanni, musamman bayan rashin nasarar da suka yi a wasanni guda biyu a jere a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ko a gasanni daban-daban gabaki ɗaya. Inda Sevilla ne suka doke su a gasar La Liga rashin nasara ɗaya. Sai PSG suka doke su a gasar cin kofin zakaru, shi ma rashin nasara ɗaya a gasar cin kofin zakarun ko shakka babu. Akwai matsin lamba. Flick ya sani. Akwai matsin lamba yanzu haka da dole ne Barcelona ta mai da martani a kansa bayan gwagwarmaya da suka yi kakan wasa da wato farkon wannan kakan wasan gaskiya. Yanzu suna da wasanni guda biyu a jere a gida kafin tunkarar wasan hamayya na El Clasico da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wajen gida filin wasa na Santiago Bernabeu. Dama ce a gare su na ganin sun farfaɗo da komarsu, sun da matakin taka rawar gani, sai ya zama cewa sun ɗan gina ƙwarin gwiwa kaɗan kafin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma fa alhajin Allah, raunuka suna ba da matsaloli 100% wa mai horaswa Hansi Flick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Duk da ba zai damu da wannan wasan ba gaskiya, dan ko a wasanni bakwai da suka gabata, ko in ce wasanni 11 da suka gabata, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, Barcelona ta yi nasara a cikin wasanni bakwai, hasali ma ta zira ƙwallo akalla uku a cikin waɗannan wasannin gabaki ɗaya da suka samu nasara kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma raunukan 'yan wasan shine inda tashin hankali yake. Flick ya tabbatar da cewa Lamine Yamal da shi da ɗan wasa Fermin Lopez sun shirya dawowa ƙwarai da gaske a ranar Asabar nan, amma kuma Ba za su iya buga mar mintuna 90 ba kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Ferran Torres dai Barcelona da kanta ta fidda rahoto ta tabbatar da cewa ba zai buga wannan kara ba saboda suna so su kare shi daga tunkarar wata ƙalubale na maganar raunuka. Rafinha, Hansi Flick ya tabbatar da cewa ba zai tunkari wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona ba, inda ya bayyana cewa yaƙin su a halin yanzu shine suna so Rafinha ya kasance a shirye domin tunkarar wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wasan hamayya na El Clasico, kamar da mai horo sun yi bayyana. Yake to kaji yadda lissafin ya sauya a halin yanzu. Mutumin da ya kasance shine muke ta bayanin cewar ruhin Barcelona a wannan salon da suke buga yana hannunsa. To kaji zai rasa wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Saboda Flick lissafin yanzu shine yana so ya kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Kuma Flick ne shi da kansa ya ba da tabbacin cewa kuma bayan nan da aka kawo rahoto ɗan wasa Rafinha samu shine abin da ya faru ƙwarai da gaske dangane da raunin wannan ɗan wasa. To shikenan, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Girona ma dai sai a hankali. Gwagwarmaya kawai suke farkon wannan kakan wasan da ga maka ba sai abubuwan duk dai ba a cako. Ƙalubale ne daban-daban. Nasara ɗaya kacal suke da shi wanda suka samu kafin hutun wasannin ƙasashe karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Wannan kakar nasara ɗaya suke da shi, kunnen doki guda uku, rashin nasara guda huɗu a wasanni takwas da suka fafata, ga kuma maki shida kacal da suke da shi inda suke mataki na 17 bayan ƙarƙare kakan da ta gabata a mataki na 16. Sun taka rawa kakansu ta farko, sun zo sun samu nasarar ƙarƙarewa mataki na biyu, sun cefar da 'yan ƙwallon nasu, sai gasar cin kofin zakaru ƙara zaban ne su. Wallahi haka sun shikenan su suka Allah ya ji kan Girona, shine ko abin da za mu ci gaskiya yanzu. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi da kansa ya tabbatar da cewar ƙungiyarsa ba ta kan ganiyarta a halin yanzu ko na minti guda, amma kuma sun sani dole ne su yaƙi 100% a filin wasa kamar yadda mai horas ya bayyana, saboda suna so su inganta wannan gwagwarmaya da suke a filin wasa tare da dawowa matakin taka rawar gani kamar yadda mai horas ya bayyana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewar ƙwarai da gaske raunukan da suke fama da su za su ba su ƙalubale, amma wannan ba uzuri ba ne ko na minti guda. Flick ɗin ya tabbatar da cewa dole ne ƙungiyar ta mai da hankali 100% wajen taka rawar gani mai zama da cewar suna buga ƙwallo a matsayin ƙungiya, su taka rawa da kyau 100% tare wajen tsare gida, kuma baya tsammanin kowane ɗan ƙwallo taka mataki a kashi 50 cikin 100, yana so ne ya zama da cewar an buga ƙwallo a matsayin su na ƙungiya kamar da mai horo sun ya bayyana. Yake suna so ne su buga ƙwallo kamar da suka kakan da ta gabata. Kakan wasa ta bana an fara ta da ƙalubale tare da gwagwarmaya. Ya bayyana cewa lashe kofuna uku da suka kakan da ta gabata wannan ya riga wuce, kakan da ta gabata ne, don haka yanzu sun fara sabon lissafi ne, kuma dole kowa ya sake jiki ya buga ƙwallo domin ganin cewa an cika ta wannan lissafi kamar da mai horo sun yi bayyana. An yi wa Flick tambaya dangane da ɗan wasa Hansi Lamine Yamal. Eh, ƙwarai da gaske an masa tambayoyi daban-daban, amma cikin ansoshin da ya bayar bari ka ji inda na mai da hankali ya kai. Ƙwarai da gaske yake ɗan wasa Lamine Yamal yana da damar da zai dukkan abin da yake so a lokacin da ya samu kwanakin da aka bashi ya je huta. Yace yana da damar da zai dukkan abin da ya ga dama. Yace rayuwarsa ne wannan, ba rayuwar kowa ba. Ya ba da wannan ansa ne bayan rahotanni da suka fito suka karaɗe duniya na cewar matashin ɗan wasan ya makara bai zo sansanin atisayen ƙungiyar ta Barcelona akan lokaci ba domin ganin cewa sun karkare shirye-shiryensu na tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Shine abin da bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci kan wannan lamari. Flick ya sa kafa ya shura wannan rahoto. Ya soki rahoton gabaki ɗaya, ce labari ne na banza, zance ne kawai na banza da wofi. Abin da Flick ya bayyana kenan dangane da al'amarin wannan bayani gabaki ɗaya a ganansa da manema labarai a shirinsa na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Yake ya yi atisaye a daidai matakin da ya dace kuma ya shirya domin ganin cewar ya da fagen daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wasanni da suke shirin ci gaba da murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yake dai koma me dai za mu ji, mai hali ai baya fasa halinsa. Yanda mun san zai bi budurwarsa su tafi yawo, haka mun sani in har zancen nan zance ne na gaskiya zai ƙara aikata tsiyarsa. Dan na gane yanzu hankalinsa baya wuri ɗaya ne kamar shi. Hankalinsa ya rabu kashi biyu ne. Ƙwallon ne ma ko yarinyar wa ma ya san me ta sa gaba. To yanzu kan sai dai Allah sauke. Gashi bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tabbas jerin 'yan wasan ƙungiyar an zaunar da su, wani sharhi ne suka musu na cikin gida dangane da kurakurai da ƙungiyar ta tafka a wasanni da suka fafata a wannan kakar a yaƙin su na ganin cewar ƙungiyar ta Barcelona ta sake da kanta mataki mai kyau, ta kuma samu wannan ƙarfin da take so tare da daidaito a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. An bayyana cewa Flick ya sani Yanzu ne lokacin da ya kamata ya sha kan abubuwa kafin tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wasannin su guda biyu, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Girona wannan wasan da za su yi ranar Asabar, sai gasar cin kofin zakaru kara su da Olympiacos. Bayanai sun tabbatar da cewa Flick shi kansa ya sani dole ne gyara lissafinsa a waɗannan wasanni ƙwarai da gaske guda biyu da Barcelona take shirin tunkara kafin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan hamayya na El Clasico. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu nausa sansanin Real Madrid ɗin mana kawai, to shikenan. To muna sa ran cewa dai a daidai lokacin da mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zai gana da manema labarai a ranar Asabar ɗin nan a shirye-shiryensa na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga, zai ba mu cikakken bayani dangane da raunin ɗan wasa Kylian Mbappe. Dan gaskiya idan ka bibiyi bayanai dangane da sansanin atisayen ƙungiyar, hotuna da suka fito, faifan bidiyo da aka yi ta wallafa, Kylian Mbappe tabbas ɗan ƙwallo ne wanda ya kasance a shirye bisa ga dukkan alamu gaskiya. Dan ya buga ƙwallo kamar yadda kowa yake buga. An yi cikakkiyar atisaye tare da shi a shirinsu na tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe. Kuma Mbappe akwai lokacin da ya magana yake bayyana cewa ranar Lahadi zai dawo fagen daga a cigaba da taka wasanni da shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, la'akari da bayanai da suka fito daga cikin sassanin atisayen wannan ƙungiya. Yace to shikenan, na Faransa ma roba shirya, don haka a daka a cigaba da fafata wasanni, musamman idan kai la'akari da cewar ɗan ƙwallo ne shi wanda yake kan ganiyar sa halin yanzu. Ƙwarai ko da gaske yana ji da kansa, ji yake kawai in an fara ƙwallon kar ma a daina. A yi ta buga ta kawai daga nan har jibi, shi babu abin da ya dame shi, musamman duba da cewa shi Kylian Mbappe a halin yanzu yana kan ganiyarsa. In ya zura ƙwallo a wasanni 10 a jere wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ma ƙasar Faransa gabaki ɗaya. Akwai yana kan ganiyarsa kenan, yana kan ganiyarsa. Kuma ɗan ƙwallo guda ɗaya da yake tallafa masa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ba kowa ba ne illa ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid. Alhajin Allah, bayanai sun tabbatar da cewa Arda Güler a wannan kakan wasan, ko in ce da kakan wasan da ta gabata ma zuwa yanzu, sun samu haɗaka shi da Kylian Mbappe da aka samu ƙwallo a raga har sau 8. Wannan ya ba ɗan uwansa tallafi, wannan ya ba ɗan uwansa tallafi, ya zura ƙwallo haka. Ka gane lissafin ai. To a wannan kakan ya zuwa yanzu kacal har sun samu guda biyar wannan haɗakan a tsakaninsu. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo, Real Sociedad, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, karawansu da Levante da kuma Kairat Almaty a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kaga wasanni biyar kenan da suka samu wannan haɗaka tsakaninsu. Mbappe ba shi, shi ma ba shi. Haka bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske, wanda hakan ya nuna maka cewa tabbas sun samu wannan mu'amala mai kyau a cikin filin wasa. Na ga shi kansa Arda Güler har tambayarsa aka yi cewar ana alakanta su shi Kylian Mbappe da Arda Güler ɗin da Cristiano Ronaldo da ɗan wasa Mesut Ozil, tsohon ƴan tsoffin ƴan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yake ai lissafin wani lokaci dama haka ke zuwa, amma su suna aikin su ne a cikin sansanin Real Madrid, suna taka rawa a matakin da ya dace, shine ake abin da ake biyan su kuɗi domin su yi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yake to shikenan, sai ku dage ku ci gaba da yi kawai gaskiya. Sai ku dage, dan na gaya maka Real Madrid yanzu ta sani lokaci ne mai muhimmanci, watan Nuwamba duk maki yana da matuƙar muhimmanci a halin yanzu, sai sun ƙara jajircewa. Amma akwai wani ƙalubale da na gani wanda ake bayyana cewa yanzu shine abin da yake gaban mai horaswa Xabi Alonso a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ba wani abu ba ne illa bayanai da suka tabbatar da cewa kakan da ta gabata Kylian Mbappe, Vinicius Junior da Jude Bellingham a lokacin da dukan suka kasance a filin wasa, 'yan wasan sun zira ƙwallaye 81, sun ba da tallafin zira ƙwallo 93 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kakan wasan da ta gabata. Amma kuma ƙungiyar nasarori 17 ta samu a cikin wasanni 30, inda ake zira mata ƙwallo 1.6 a duk mintuna 90 na wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu an bayyana cewa ƙalubalen Xabi Alonso shine samu wannan daidaiton da Real Madrid tana kewa tare da waɗannan 'yan wasa guda uku duka a cikin filin wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace kuma haka ne ba. Dan ka san kakan da ta gabata mun yi ta wannan bayani na Real Madrid, rashin daidaito shine abin da ya bata gagarumar matsala kakan da ta gabata. Kuma sun fara wannan kakan ba tare da Jude Bellingham ba. Yanzu ga Bellingham ya dawo. Ga Kylian Mbappe yana kan ganiyarsa, ga ɗan wasa Vinicius Junior ya fara ɗaukar City shi ma. To shine yanzu ya za a samu wannan daidaiton? Aiki ne ja a gaban mai horaswa Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma kuma ƙwallon zamani tana da wani dabara nata wanda shi mai horaswan ya san abin da yake so yi da kowa, ya san kuma irin abin da zai shirya domin ganin cewa ya fito da iyakar iyawar kowane ɗan wasa a cikinsu. In dai har Bellingham sai sake jiki ya aiki, Bellingham mai lafiya wanda na sani, Bellingham tun farkon zuwansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, na ga maka labarin zai sha bambam. Billahi lazi babu wani ƙalubale da za a fuskanta na maganar rashin daidaito. Ɗan wasa Jude Bellingham zai baka mamaki, na ga maka. Ba ƙaramin mamaki zai baka ba, ɗan ƙwallo ne shi wanda na ga maka duk wani abu da kake buƙata, yana da kuzari, ya kuma iya ƙwallon, gashi dogo gashi ƙato, yana da jikin da zai iya kutsawa ko ina, kuma ya iya ƙwallon ba bai iya ta ba. To shine abin da yake tallafa ɗan wasan ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bari ne mu gani daidaiton za ta samu a mako ɗaya kafin wasan hamayya na El Clasico, shine abin da ba mu sani ba. In lokaci na ƙarshe da Jude Bellingham ya fara wasa karawarsa da Atletico Madrid, ina abin bai kyau ba gaskiya. Nan a ƙarshe ma biyar aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yanzu mu dubi kalaman masu horaswa a ƙasar Ingila, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wasa da suke shirin fafata a ƙasar Ingila a ranar Lahadi mai zuwa. Ba sai ma mun yi wasu dogin jawabai dangane da kalaman masu horaswa ba. In ƙwarai ku da gaske mu dai dube su kawai shikenan. Dan na ka gane na riga na ƙare ne. Eh, ban sani ba ko ka fahimta gaskiya, amma na ƙare ne. In ƙwarai ku da gaske. Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya tabbatar da cewa Alisson Becker mai tsare ragar ƙungiyar ba zai tunkari wannan wasa ba, inda zai ci gaba da jinya ɗakin wato lafiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, yayin da ya tabbatar da cewa Ryan Gravenberch da shi da Ibrahima Konate sun shirya domin tunkarar wannan wasa ta hanyar da ya dace, duba da cewar sun barbare daga raunukansu kamar da mai horo sun yi bayyana. Arne Slot shi da kansa ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ta haɗa isassun damammaki a wannan kakan wasan kamar da ta haɗa su a ƙarshen kakan wasan da ta gabata, inda suka bari ake zira musu ƙwallaye da dama ta kowane ɓangare yake a cikin wasa, bugun kusurwa, bugun tazara, ƙwallo iska, saro, komai yake a duk ba irin ƙwallon da ba a zira Liverpool ba a wannan kakar kamar da mai horo sun yi bayyana. Ƙalubalen Liverpool kenan a wannan kara. Ƙwarai kuwa ƙalubale ne gagarumi akan tunna ga maka. Sosai ma kuwa, kuma dai ya kamata shi ma ya nazari ne akan rayuwarsa ba. Ya kuma buga abin da yake buga kakan wasan da ta gabata kawai shine kwanciyar hankalinsa da rufin asirinsa, ina ga maka. Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana cewa tabbas yanzu babu wani lissafi a gabansu face su mai da martani tare da farfaɗuwa bayan rashin nasarori a wasanni guda uku a jere kamar yadda mai horar sun ya bayyana. An tambaye shi dangane da Alexander Isak, ya ce saura kiris Alexander Isak ya koma matakin takarwa a matakin da shi karan kansa yake so a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duba da cewa ya samu makonni 5 zuwa 6. Makonni 5 zuwa 6 yana atisaye a cikin sassanin wannan ƙungiya, don haka ya samu wannan wasannin share fagen da yake buƙata na farkon kakan wasa kamar da mai horaswa Arne Slot ya bayyana. Arne Slot ya bayyana cewa a wannan kakan wasan ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta san muhimmancin wannan wasa, kuma dole su kasance akan mataki mai kyau, su ba da iyakar iyawansu a wannan filin wasa domin ganin cewa sun samu nasara a cikinsa, a cewar mai horaswa Arne Slot. Amma Arne Slot ɗin ya bayyana cewa Manchester United ta fara wannan kakan wasan a mataki mai kyau, wanda teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baya faɗan ainihin gaskiyar zancen kamar yadda bayanai daga bakin Arne Slot suka tabbatar. Nake to ba. Gaskiya dai muka dubi teburin alƙalamar ƙididdiga daban-daban, za a ga labari daban la'akari da abin da muke gani da idonmu a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dan ina ƙara gaba bayan waɗannan jawaban sai daga alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar da cewa Liverpool ce ƙungiyar da kaɗai ta fi Manchester United haɗa damammaki. Ƙwarai kuwa da gaske. Kuma damammakin tsakaninsu gabaki ɗaya guda uku ne. Don Liverpool ta haɗa damammaki 71 wannan kakar zuwa yanzu. Man U tana da damammaki guda 68 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shi ma Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ya fara ba da bayani ne dangane da tawagar 'yan wasansa. Ya ce Lisandro Martinez saura ƙiris ya dawo. Bai san yaushe ɗan wasa wato Noussair Mazraoui zai dawo ba, yayin da ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ƙungiya ce wacce 'yan wasan da suka dawo daga hutun wasannin ƙasashe gabaki ɗaya sun shirya za su iya taka wannan wasa. An masa tambaya dangane da cikakkiyar goyon baya da Sir Jim Ratcliffe ya bashi, inda ya bayyana cewa tabbas a kodayaushe daga lokaci zuwa lokaci, lokuta da dama Ratcliffe yana bashi wannan tabbacin, yana gaya masa cewa tabbas yana da isasshen lokaci da zai taka rawa wajen horar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya miƙa saƙon godiya na musamman ga Sir Jim Ratcliffe, inda ya bayyana cewa yana jin daɗin wannan cikakkiyar goyon baya da ke samu, musamman la'akari da hayaniyar da take wuce, a cewar wannan mai horaswa. Amorim ya tabbatar da cewa kalaman wato shugaban ƙungiyar ta Manchester United ɓangaren harkokin wasanni Sir Jim Ratcliffe tabbas kalamai ne wanda za su taimaka masa domin ganin cewa ya fahimtar da magoya baya irin abin da suke ƙoƙari a cikin sassanin ƙungiyar yana ɗaukar lokaci kamar da bayanai suka tabbatar.
Ya bayyana cewa idan har suna so su zama ƙungiya kamar Liverpool a shekaru masu zuwa, tabbas yana buƙatar tsawon lokaci a cikin sansanin Manchester United domin farfaɗo da wannan ƙungiya. Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United, ya bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗayansu sun yi imanin cewa mai horaswa Ruben Amorim shine mutumin da ya dace kai su ga tudun mun tsira, ya kai su kuma ga matakin da suke a shekarun baya, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, inda ya bayyana cewa a kodayaushe duk wani mai horaswa idan ma ya zo Manchester United, abin da aka saba za a yi, inda ya bayyana cewa kai rashin nasara a wasa ɗaya a yi tunanin za ka binne manyo kuma korar ka za a yi, daga zarar ka yi nasara a wasa ɗaya kuma shikenan sai a tunanin kai ne za ka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A zuciya ni kaɗai nake, to ina Premier yake a cikin zancen Bruno nan? Haka zancen yake. Kai dai mu bar zancen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Liverpool ɗin nan kawai. Ka bari sai lokacin wasa idan ya zo. Sanyin safiyar Lahadi insha Allahu akwai shiri na musamman. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wato wannan faifan bidiyon, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.